أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Yau 24 a wata na 4, shekara ta 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, 27 a watan 10, 2024 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. A gurguje, insha Allahu, muna ɗauke da tambayoyi kai tsaye, insha Allah, wanda Maulana Hujjatul Islam Dr. Ali Shatima hafizahullah zai ba da amsoshi a kansu. Na farko mai tambaya yake cewa, yaushe ne zakka na gonaki zai wajibta akan mutum, kuma a wani kalan irin abin nan zakka ke ake cirewa wajen fitar da shi? Wannan shine tambaya na farko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره مقدار العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله. Zakka dai rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wayanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamis salah, wa ita'iz zakah, wa sawmi ramadana, wa hajjil bait liman istata'a ilaihi sabilan. Ɗaya ne daga cikin ka'idodi ko rukunai biyar na musulunci, wanda kuma ya kasance shine yake bin, ita ce take bin sallah, bayan sallah sai zakka. Abin da ya sa Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya tashi da yakan mutane da suka hana zakka, saboda kasancewar Allah Maɗaukakin Sarki baya maganan sallah sai ya kawo zakka. Duk lokacin da ya yi maganan sallah, yana haɗa sallah da zakka saboda girman zakka a musulunci. To zakka dai an san abubuwan da ake fitar da zakka, dabbobi irin su raƙuma, irin su shanaye da kuma tumakai, da su ma ana cire zakka. Haka kuma dukiya, farin dukiya, dinari da dirhami ko naira, ana fitar da zakka, kuma kowanne yana da nisabinsa da ya wajaba za a fitar a lokacin da ya wajaba. Wayannan su guda biyu dama an ƙayyada duk shekara za a fitar da zakka a cikinsu, duk lokacin da dukiyar ta kai inda ya kamata a cire zakkan, to za a cire zakkan. Amma ita zakkan gonaki da aka tambaya a yanzu, ita lokacinta lokacin da aka yi noma, aka gama noma, kayan abinci waɗanda ake kiransu da alhubub, irin su wake da sauransu, su kuma lokacinsu bushewa ne. Duk lokacin da suka bushe, to zakka ta wajaba a cikinsu. Haka kuma kayan itatuwa irin su dabino, su ma nunansu ake dubawa. Nunansu ake dubawa. To batun kayan gwanaki ake magana yanzu. Allah ya faralta mana zakkarsu da cewa wa atu haqqahu yawma hasadih. Ku ba da hakkin Allah a lokacin da kuka gama nomanku, kuka cire kayayyakin abinci daga noma. To yana da haddin da ya kamata ya je kafin a ce akwai zakka a cikin wayannan kwanaki, wayannan kayan abinci da aka yi nomansu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi na Abi Sa'id al-Khudri yake ce mana a cikin Sahih al-Bukhari, laysa fima duna khamsati awsuqin sadaqa. Kayan gonaki da ake nomansu, in har ba a samu wuski guda 5 ba, to babu zakka a ciki.
In an ce wusuki, to ana nufin kowace wusuki tana ɗauke da sa'i guda 60. Kowace sa'i tana ɗauke da muddu guda huɗu huɗu. To muddu ɗaya kuma shi haɗin hannaye guda biyu na mutum ɗaya da bai, mutum ne ɗaya ba mai girma, mutumin yana da girma sosai ko yana da tsayi sosai ko ba shi da tsayi sosai ba, tsakatsakin mutum dai, in ya haɗa hannayensa guda biyu haka, in ya haɗa su shine abin nufi da muddu a Larabce. To duk lokacin da ya ɗauki hatsi, to in har hatsin ya cika hannunsa, to abin nufi da muddun kenan. To muddun nan guda huɗu su ne za su kasance sa'i. To kenan za a samu muddu guda 200,000 za a samu. To duk lokacin da aka samu muddu 200,000, to daga cikin kayan gwanaki waɗanda aka wajabta zakka a cikinsu, irin su hatsi, shinkafa da sauransu, ko kuma kayan itatuwa irin su dabino da sauransu, a lokacin da ta wajaba, to za ta wajaba muddu a cikin kowane 200,000, muddu 120 za ta wajaba. In har abin da ka noma, abin nan noman ya tabbata ne da ruwan sama ko da ruwan da ke gudana a ƙasa, aha, to a nan za ta wajaba muddu a kowace muddu 200,000, muddu 120 za ta wajaba, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Fima saqati sama'u aw kana athariyan al-ushr." Duk abin da ruwan sama ya nuna da ruwan sama, ba a sa wani ruwa daban cikinsa ba, ko na rijiya ko na borehole da sauransu, to in dai na kayan gwanaki irin alhubub, to su da kuma in ko irin kayan itatuwa na dabino da sauransu, akwai daga cikin kayan itatuwa waɗanda dama abin da ya sa ma'aiki ya ce au kana athariyan, yana nufin duk itatuwa da suke amfana da ruwan kansu, ma'ana suke amfana da jijiyoyinsu su sha ruwa, irin dabino da sauransu. Wayannan gaba ɗaya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce in an yi amfani, an samu wannan amfanin su har ya kai wannan adadi na muddi 200,000 ɗin nan, to za a cire muddu 120 a kowane 200,000. Wannan to abin, to kenan in kayan noman, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma suqiya bin nadhi, duk kayan noma da ka shuka shi da hannayenka, da ruwan da kai ka nema, irin ruwan dam ne ko ruwan borehole ne da sauransu, ya ce fa nisful ushri. To a lokacin da kuma aka samu haɗuwa tsakanin ruwa guda biyu, ruwan sama ma ya dake ta, hakan kuma ruwan rijiyoyi da kake ɗibawa, kake kawo, kake zubawa, da kuma ruwan borehole da sauransu da kake ta abin nan shayar da shi, in sun haɗu, to a nan za a duba, shin ruwan saman ya kai rabi ne? Ruwan da ka yi amfani da su da ƙarfinka su ma sun kai rabi ne? To a nan za a duba shi ma a fitar da, a raba su kashi biyu. Kashi na farko sai a fitar da zakkan a yinda aka ba da umarnin a fitar. Fi ma saqati sama'ul ushur. Kashi na biyun ɗin shi ma kuma rabin a fitar. Ka gani? To in kuma wahalanka kashi uku gaba ɗaya, kashi biyu gaba ɗaya cikin uku, ya zamanto wahala ce ta shayarwa da ƙarfi. Kashi na ɗaya shine na saman. To abin da za ta wajaba a cikinsa sulusi ne. Wannan shine abin da wa hal yughallabu al-aksar, kamar yadda al-Imam Khalil ibn Ishaq al-Maliki a cikin Mukhtasar ɗinsa yake faɗa. To in ta wajaba zakkan nan, akan wa za ta wajaba? Akan shi wanda ya yi noman.
Akan shi wanda ya yi noman. Amma kafin shi wanda ya yi noman, kafin kayan itatuwan nan in ta ƙasa, in na ƙasa ne, kafin su abin nan, kafin su bushe, ko na itatuwa ne kafin su nuna, shi wannan manoman in ya rasu, to magada suka zo suka gaji wannan kayan noman, to babu zakka a kansu, kasancewarsu mai yiwuwa wuski ɗaya ne kuma su za su kasance ko su biyu, uku. Kuma kayan da suka gada ba ta kai lokacin zakka ba kafin su gaje shi. Shi yasa mai Muktasar yake cewa wala shay'a 'alal warithi qablahuma, kafin bushewan irin gyaɗa, kafin bushewan irin shinkafa da sauransu, ko kuma kafin nunuwan irin dabino da sauransu, in har shi wanda ya yi noman ya rasu, to babu komai akan waɗanda suka gaji wannan kayan noman. To shi ainihin shi wannan wanda ya gaji wannan kayan, ko kuma shi wanda ya yi noman, in bai cire zakka ba bayan nunuwarsu da kuma bushewarsu, bai fitar da zakka ba, ya bar fitar da zakkan, baya ma bukatan ya fitar da zakka har ya zamanto ya rasu. To in ya rasu, dama hali biyu ne, ko kuma ya rasu ko ya ci, ko ya rasu ko ya ci ko ya siyar. In ya mutu, to dole sai an ɗauki daga cikin gadon magada. In har wannan kayan noman akwai shi, za a ɗauke shi daga cikin gadon magada. In babu, za a fitar da iya kuɗin da zakkan zai iya ya siyo zakkan. In an ɗauki kuɗin, za a je a siyo irin abin da ya noma, za a fitar da zakkan a ciki. Hakkin Allah Maɗaukakin Sarki. To, in bai mutu ba, ya je ya siyar, da ya siyar kuma shi wanda ya siya gashi yana zaune a cikin shagonsa da kayan. Amma shi wanda ya siyar da aka ce ina zakka, sai ya ce a babu, na je na siyar. To ina kuɗin? In babu kuɗin kuma, to ya za a yi? In akwai kuɗin, to za a karɓi iya kuɗin adadin zakka da za a fitar, a ɗauki kuɗin nan a je a samu shi wanda ya siya, a siya inda ake buƙata a zakkan, a cire zakkan. To da aka je aka ce masa ina kuɗi, sai ya ce ba ni da kuɗi, kuɗin ma na kashe, an yi, an yi, an yi, ba a samu kuɗin ba. To shi a kansa ya tashi, za a koma ga wanda ya siya, za a ce masa dole ka cire zakkan wannan dukiyar kafin ya zamanto taka dukiyar. Shi wanda ya siya a gurinsa za a karɓi zakkan. Shi yasa mai Muktasar yake cewa duk wanda ya siyar, wal ba'i'u, aha, duk wanda ya ce fa'ala al ba'i'i in lam yu'dim, fa in a'dama fa'ala al mushtari. Zakkan yana kan, waz zakatu ala al ba'i'i in lam yu'dim, wa illa fa'ala al mushtari. Zakkan wannan dukiyan za ta faɗa akan wanda ya siyar, in kuma ya zamanto ba shi da abin da ya siyar ɗin a hannu, to za a koma ga wanda ya siya, za a ce ka kawo hakkin dukiyan nan kafin ka ci ribar ka a kai. A nan za mu fahimci cewa ashe zakkan hakkin dukiyar ne, ba hakkin manoman ba ne, kuma ba hakkin wanda ya siya ba ne. Wanda ya siya ma, in har an samu a hannunsa ba a cire zakkan wannan kayan noman ba, to za a ɗauki wannan zakkan ƙarfi da yaji a hannunsa, a wajen wanda ya siya. Ba za a lura cewa ba za a mayar mishi ba, ba abin da za a mayar mishi. Domin hakkin dukiyar ne za a cire, ba hakkin shi ba za a cire. Shi hakkin shi, in yana so ya samu hakkin shi, zai je ya nemi a gurin wanda ya sayar mishi. A gani wannan hakkin dukiyar ne, dole a cire shi. Yasa Sayyidina Abubakar Siddiq yake cewa wa zakatu haqqul mali. Ai, zakka shi hakki ne na dukiya. Shi yasa ma ake cire zakka a cikin dukiyan jarirai. Jariri da yake da shekara 2 yana shan nono ake cire zakka a dukiyarsa. To bai balaga ba, me yasa za a cire zakka? Ashe Zakkan ba hakki ne a kansa ba ne, hakki ne na dukiyar. Dole a cire. Shi yasa ana cire zakkan mahaukaci. Mutum ne yana da dukiya sai ya haukace. To bayan ya haukace, alƙalami ya ɗagu a kansa. Amma duk da haka ana cire zakka a dukiyarsa, sabida me? Sabida zakkan hakkin dukiya ne. To shi yasa malamai magabata suna gudun abin nan, suna gudun wasa da zakka. Domin shi al-Imam al-Juwaini, mahaifin al-Imam, Imamul Haramain, ya zamanto ma dai in ya cire zakka ba so ɗaya zai cire ba, so biyu zai cire. Sabida me? Sabida gudun kada ya abin nan, ya yi wani tafriɗi cikin hakkin Allah Maɗaukakin Sarki. To mutum to in ya yi abin nan, sai in ya yi, mutum in ya yi abin nan noma, bayan ya gama noma, ya zaci, ya kuma yi amfani da ƙarfinsa da kuma ƙarfin ruwan borehole da sauransu ya haɗa, ya zaci cewa za a cire muddu 120 a cikin wuski guda 5. Muddu 120 a cikin wuski guda 5. Ashe kuma ba gona ɗaya ne ke da shi ba, yana da gonaki guda biyu. Wannan ma wani abu daban ya shuka, wannan ma wani abu daban ya shuka. Da ya zo ya cire ta wannan, sai ya cire muddu 120. Da ya cire muddu 120 ɗin nan, a maimakon ya cire muddu 60, ka gani, tun da ya shayar da gonan ne da ƙarfinsa, da ruwan rijiyoyi ne, da ruwan borehole ne da sauransu, hakkin da ya wajaba a kansa shine ya cire muddu 60. Amma ya zo ya cire muddu 120. Sai kuma ya koma ga wancan, sai ya gano daga baya cewa fa gashi muddu 60 ne ya kamata ya cire, amma gashi ya cire muddu 120. Tunda akwai gonansa daban kuma wani, shi kuma da ruwan sama aka samo, shi kuma dole sai an cire muddu 120 ɗin. Dole a cire muddu ushur ɗin na dukiyar, ba hakki ne na shi wanda ya mallaki dukiyar ba. To, shi abin nan, ya zakka ka cire a ciki, ya kamata ka cire shi a lokacinsa. Kafin lokacinsa bai kamata ka cire ba. Ko da ka cire shi kafin lokacinsa, in lokacin ya zo dole sai ka sake cire shi. Shi yasa aka ce, wa in qaddama, mai Mukhtasar yake cewa, wa in qaddama mu'asharan, wanda yake noma, shine mu'ashshar, abun da aka noma kenan. Wanda yake noma daga cikin kayan nomansa, ya yi gaggawa ya cire abin da ya kamata ya cire kafin lokacin nunuwarsu ko kuma kafin lokacin bushewarsu. Au dainan, ko kuma mai bashi, wanda yake bin mutane bashi, dukiyoyinsa da dama a hannun mutane. Kaga in har dukiyoyin nan sun dawo hannunsa, dole ya fitar da zakka. Amma tunda bashi ne a hannun mutane, ko da zai yi shekara 10, ka gani, ba shi ba zakkan wannan dukiyar da yake hannun mutane. Dole sai ya karɓo wannan dukiyar. Ko kuma aw ardan, ko kuma mutum ne yana da kaddarori, ya sanya su kasuwanci yana siyarwa, bai samu ya siyar ba, ya har wuce shekara da shekaru bai siyar ba. To sai kuma ya yi gaggawa ya cire zakkan wa'annan kayayyakin. Mutum uku aka rage, aka irga ko? To amma wayannan duk kafin lokacinsu in sun cire zakkan, aw nuqila lidunihim, ko kuma ya cire zakkan a lokacinsa, amma ya kai ya bawa mutanen da Allah bai nufe su ba a ba su. Yace aw dafa'at bi ijtihadin li ghairi mustahiqin, ko kuma ya zaci wannan mutumin ya cancanci a bashi zakka, da ya bashi ya tafi, daga baya ya ji labarin cewa wannan bai cancanci a bashi zakka ba. Kuma bayan ya fahimci bai cancanci a bashi zakka ba, wa ta'azzara radduha, sai kuma bai samu damar, ba shi da ƙarfin ya mayar da wannan dukiyar da ya bashi. Illal imama, sai dai shugaba, shugaban ƙasa ko kuma limamin ƙasa, wanda yake da iko a ƙasa, da ake tara zakkan mutane a hannunsa.
Shi ɗin in ya je ya bashi da ijtihadi yake ganin zai ba wa mutanen da suka dace, da ya je ya bayar kuma ya zamanto shi ne yake ci a kansa, a karan kansa, baya ba wa mutanen da suka cancanci a basu. Wannan shi ɗin ko da ka bashi da wannan ijtihadin, ka gani ya ci, to ka fitar da zakka. Mutanen da muke irgawa a yanzu ɗin nan mutane ne suka cire zakka amma ba su cire ba. A gurin Allah ba su cire ba. Aw ta'a daf'uha li ja'irin fi sarfiha, Khalil, Mukhtasar Khalil ibn Ishaq yake cewa, ko kuma sarkin ya tabbatar mutumin da zai fitar da zakka wanda zai bashi daga cikin sarakunan, sarkin nan in na bashi ya san cewa in ya bashi ba zai bawa mutanen da ya dace ya basu ba. Amma kuma in bai kai dukiyan ya bashi ba, babu wani abin da sarkin nan zai yi masa. Ya san da hakan, ya je ya bayar. Au bi qimatin, ko kuma wanda ya yi noma, a maimakon ya cire zakkan noman, ko kuma wanda yake da dabbobi, a maimakon ya cire zakkan dabban, wanda yake da dukiya, a maimakon ya cire da zakkan dukiyar. Kowane dukiya tana da zakkanta kuma da shi za a fitar, amma aka canja na dabbobin aka fitar da kima, ko na kayan noman aka fitar da kima. To wayannan mutane gaba ɗaya ba su cire zakka ba, aka ce lam tujzi. Shi yasa mai Mukhtasar yake cewa wa in qaddama mu'asharan aw daynan aw 'ardan qabla qabdihi aw nuqilat lidunihim aw dafa'at bi ijtihadin li ghairi mustahiqqin wa ta'azzara radduha illa al-imama aw ta'a bidaf'iha li ja'irin fi sarfiha aw bi qimatin lam tujzi. Duk wa'annan mutanen
fitar da zakka sai su je su siya abinci su kai wa abin nan wanda suke Buƙata.
dukiya kenan.
Na'am, Na'am, zakkan dukiya.
zakkan dukiya. To ba su da zakka, wannan babu shakka. Duk wanda ya canja abin da Allah ya ajiye shi a inda ya ajiye shi. Me yasa to in har za a cire dukiya, me yasa za a yi maganar dabbobi gurin zakka? In kana da dabba kaza ka cire dubu kaza, ai haka ya kamata a ce. To in dabbobin sun kai kaza, dabba kaza za a cire. A gani wannan ya nuna zakkan dabbobi daban da dabbobin za a cire, da zakkan kuma noma daban da abin da ka noma za ka cire, zakkan dukiya daban da dukiyan za ka cire. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya so maganan, da ya yi magana akan mutane masu zakka, masu hana zakka, sai da ya ambaci mutanen nan guda uku gaba ɗaya, ya ce ma min sahibi dhahabin wala fiddatin la yu'addi minha haqqaha illa idha kana yawmul qiyamati suffihat lahu safa'ihu min narin fayukwa biha janbuhu wa jabinuhu wa dhahruhu كلما بردت أعيدت له في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. Sahabbai sun ji maganan da ya dukiya, zakkan dukiya da wanda ya hana da kuma sakamakonsa. Sai suka sake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fal ibilu ya Rasulullah, to dabbobi fa, irin su raƙuma fa ya Rasulullah? Sai ya ce wa ma min sahibi ibilin la yu'addi minha haqqaha wa min haqqiha halabuha yawma wirdiha hamlun 'alayha fi sabilillah illa idha kana yawm al-qiyamah بطح له بقاع كركر أوفر ما كانت تنطحه بأظلافها تعضه بأنيابها وتطأه بأخفافها كلما ردت عليه أولاها أعيدت له أخراها في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. Sai kuma aka sake tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi, fal baqar wal ibil, fal baqar wal ghanam ya Rasulullah? Sai ya ce wa ma min sahibi bakarin wala ghanamin la yu'addi minha haqqaha illa idha kana yawm al qiyamah butiha lahu biqa'in karkarin awfara ma kanat kullama marrat tantahuhu biquruniha wa ta'udduhu bi anyabiha kullama marrat alayhi ulaha u'idat lahu ukhraha fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana hatta yuqda bayna al-ibadi fayura sabiluhu imma ila al-jannati wa imma ila an-nar.
Ka gani ya bambanta tsakanin zakkan kowace dukiya. Ka gani dole kowace dukiya a dukiyar za a cire irin zakkansa. Dan ranar gobe kiyama wannan dukiyar kar ta samu shaida a kanka. Wannan dukiyar. Domin farin kuɗi ba ruwansa da dabbobi. Ranar gobe kiyama in ba da shi ka fitar ba, shi dai zai zo ya ce ba a cire a cikina ba. Dabbobi ba ruwansa da dukiyarka. In baka cire a jikinta ba, ranar gobe kiyama zai zo ya ce, "A'a, ni a jikina dai ba a cire zakkan ba." Ka gani kowanne a inda ma'aiki ajiye su haka za a ajiye su. To ya za ka yi ka cire zakka? Yawancin mutane masu cire zakka ba su san sharɗin da ya kamata su bi gurin cire zakka ba. Mai Muktasar yake cewa lokacin da za ka cire zakka fa dole sai ka yi niyyan farillan zakkan. Wa wajaba niyyatuha. Dole sai ka yi niyya. Niyya ta zakkan farilla. Don ka bambanta zakka da sadakan da kake yi. Sai ya ce, wa tafriqatuha bi mawdi'i wujubiha. In kuma ka cire, za ka ba wa masu hakkin a inda ka cire. Za ka ga mutane su cire zakka sai su kai Saudiya, su cire zakka sai su kai Central Africa, su cire zakka sai su kai wani ƙasa daban. A'a, cewa aka yi wajibi ne. Wajibi ne a yi niyyar zakka, wajibi ne kuma a kasa shi a inda aka fitar da zakkan. Saboda ba za a rasa masu shi ba ai. Ko kuma au qurbihi, mai Muktasar ya ce, ko a kusan ƙasan da kake ka fitar da zakkan, ba a nesa ba. In kuma in ka kai nesa, to ba ka da daman ka kai zakkan nan nesa, sai dai illa li a'dama, sai dai ka tarar a nesan mutanen da suka fi buƙata akan mutanen da kake tare da su. In ka samu waɗanda suka fi buƙata a nesa akan mutanen da kake tare da su. To in ka samu daga nesa mutanen da suka fi buƙata, to fa aktsaruha, sai ka ɗauki wannan dukiyar ka kai musu sabida su suka fi buƙata. Amma yawanci za ka kai musu, duk da haka gaba ɗaya ba za a kai musu ba. Cewa aka yi fa aktsaruha lahu, sai ka kai ma wancan mutumin da ke nesa yawancin dukiyar, ma'ana ka raba su kashi uku, ka ɗauki kashi biyu ɗin ka kai wa wancan mutanen, sai ka bar kashi ɗayan. Ka gani, don ka bar wa kanka shaidan cewa ka fitar da zakka a yadda ake so. Amma kuma in za ka kai gurin yana da nisa, sai an buƙaci mota, kuma motar sai an buƙaci a biya shi, to bi ujratin min alfai'i, to shi sarkin ko kuma gwamnatin garin sai ya biya maka kuɗin motan da za ka kai, ko kuma sarkin da zai raba zakkan ya biya kuɗin motan da za a kai a dukiyar ƙasar, ba a dukiyanka ba, kuma ba a cikin zakkan ba. In kuma aka rasa dukiyar da za a cire don a kai wannan dukiyan can ɗin, daga nan ne za a samu daman siyarwa. Daga nan za a samu daman siyarwa. Shi yasa ya ce, wa illa, in ba a samu damar kai musu ba, to bi'at, za a siyar da wannan dukiyar. In an siyar fa kuma ba za a tsaya hakan ba. In an je wancan garin, washturiya mithluha, za a siyar da dukiyan irin abin da aka siyar a nan. Ka gani, za a siya a dukiyan irin abin da aka siyar a nan. Hakan duk ana nuna mana kowace dukiya za a fitar da zakkan a jikinta ne, ba wai a wani dukiyar daban ba. Ko da an siyar, an rasa damar a kai wa mutanen, sai dole sai an siyar. To aka siyar, aka kai wancan ƙasar dukiyan, to ba za a ba wa mutanen dukiyar da aka kai ba, sai dai a je a siya abin da aka siyar, a baiwa mutanen da ya dace a ba su. Shi yasa mai Muktasar ya ce, ka adami mustahiqqin, kamar ba a samu wanda ya cancanci a bashi zakkan ba a ƙasar, in an kai ƙasan wani ƙasan daban, an samu masu mutane da suka cancanci a ba su zakkan. In kuma kaiwan ba zai yiwu ba, sai an siyar da abin da aka fitar daga zakkan, za a siyar wannan dabban. In an je can ɗin kuma za a nemi irin dabban A siya daga can sai a baiwa mutane, ba wai a ba su kuɗin da aka siyar daga nan ba ne. Yauwa, sai an je an siya, saboda abin da ya kamata a cire shi za a ba su. Ba kamar ya yadda, yardarsa ake nema? Yardan ai wanda ya shar'anta abin shi yardarsa za a duba. Ka gani, in kai musulmi ne, al'adanka da urfinka da al'adanka gaba ɗaya shari'ar musulunci ne. Abin da shari'a ya maida ita ce al'adanka, to shine al'adanka. To duk yardanka da rashin yardanka ba a buƙata a nan, sabida hukunci ya riga ya wuce. Allah ya riga ya zantar da hukuncin, yake cewa, "Man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa radd." To yaushe ya kamata a cire zakka? Kafin lokacinsa. To ya zamanto a ƙasan da zaka bawa, a ƙasan da zaka cire zakkan, ya zamanto mutanen da ya cancanta a ba su zakkan babu su. Sai dai mutanen da za a ba su suna ƙasan wani ƙasan daban. Su kuma ƙasansu ƙasan musulmai ne. Su musulmai ne, za a je a ba su zakkan. To zakkan kuma in an cire kafin a kai musu dole zai kai kamar wata ɗaya ko kuma kwana 15 ko sati 2 ko sati 1. To don gane da wannan zai yiwu ka cire zakkan kafin lokacinsa don ya iso gurin akan lokacinsa. Don ya iso gurin akan lokacinsa. Shi yasa mai Muktasar yake cewa, "Wa quddima liyasila inda al-hawl." Bai ce qabla al-hawli ba, bai ce ba'da al-hawli ba, cewa yayi liyasila inda al-hawli. Zaka yi takdirin lokacin. Ƙasa kaza, mutane kaza da nake so in kai musu zakkan nan, in na tashi daga nan yanzu, kamar kwanaki nawa zan yi? Kwanakin da zan yi ɗin kwana 15 ne? To lokacin da ya kamata in cire zakkan nawa ya rage? Kwana 16 ne? To daga nan zaka irga ka fito da zakkan ka je ka same su. Abin da ya kamata a yi kenan. To sai ka cire kafin lokacin, sai ka cire, shi wannan mutumin ya cire don ya isar da zakkan zuwa gurin da yake so ya je kafin lokacin ya cire zakkan, sai kuma yana kan tafiya zakkan nan ya ɓata. Ya za a yi? Fa in da'a al-muqaddamu fa anil baqi, sai ya koma gida ya sake cire zakkan. Ka gani, fa in da'a al-muqaddamu, saboda an cire shi ba akan lokaci ba ne, dama ana ganin dai ko za a kai can ɗin a cire. Ka gani, tunda ba a je can ɗin ba, lokacin bai yi ba, ba a cire ba, ko da daga nan ɗin an cire. An gane? To, a cikin tafiya sai aka yi sati ɗaya, sauran sati ɗaya. Ka gani, amma a mazhabar mu an ba da daman kafin ko wata ɗaya dai za a cire. Kamar yadda mai Muktasar ya kawo, amma duk da haka dai, in har lokacin bai yi ba, bai kamata a cire ba, ihtiyatan. A maimakon lokacin ya abin nan bai yi ba ka cire ɗin, ya zamanto kuma ya ɓata kuma ka sake cire ɗin, gara ka jira lokacin. Wannan shine abin da ya dace. To, ka cire zakka. Ka cire da zakka, sai kuma kana ƙoƙarin a lokacin da ya kamata ka cire zakka, ka cire zakka. Kana kaiwa wayanda suka cancanci a ba su zakka. Kana cikin kaiwan sai kuma daga cikin uku, kashi ɗaya na zakkan ya ɓata. Mai Muktasar ya ce, wa in talifa juz'u nisabin. In kashi ɗayan nan ya ɓata, walam yumkinil ada, kai kuma ka bar garinka, ka kuma baka iso can garin ba, kuma ba zai yiwu maka ka koma ba, ka gani, to daga nan ne za a baka daman yafiyan wannan juz'i. Tunda ba gaba ɗaya ba ne, kuma tunda ba biyu ba ne cikin ɗaya, shi yasa ya ce saqatat, wannan juz'in ya faɗi a kanka. Kamar ka azliha fada'at, kamar ka cire shi akan lokaci, kana kaiwa ya ɓata. Kaga daban ne, wanda ya fi cire shi kafin lokacinsa yake kaiwa, don ya iso inda ya kamata ya iso kafin akan lokaci, ya ɓata, shi zai biya. Amma wanda ya cire shi a lokaci, yana kaiwa inda ya kamata ya kai don ya bawa mutanensa, mutanen da suka dace a ba su, yana cikin tafiya ya ɓata, to shi ya faɗi a kansa. Ka gani akwai bambanci tsakanin su. Sai kuma yana da hatsi, ya cire hatsi.
Ko kuma a kayan noma da ya cire, ya cire muddu 120 cikin muddu 2,200. Muddu 120 ya cire. Da ya cire, yana so ya kai wa mutane masu hakki, ya ɗauka yana tafiya. Sai ya manta wani abu, ya ce, "A, na manta fa wani abu, zan koma in ɗauka." Ya koma gurin nomansa. Ai, yana da muddu nawa a baya? Yana da muddu 1,080 ko? 1,080 dai. Yana da dubu, dama 2,200 ne ai. Aka cire 120. Sauran nawa? Sauran 1,080. Sai ya koma gurin dukiyarsa, da ya koma gurin dukiyarsa sai ya tarar babu, wani ɓarawo ya tafi da shi. Babu abin da ya rage a hannunsa face muddu 120 ɗin nan. Shi yasa mai Muktasar ya ce, "La in da'a asluha." Ka gani, dole ya kai wa mutane su haƙƙinsu ne. Asaran da ya same shi wannan nasa ne, ba abin da ya shafi wancan abin da ya, dole zai zama biyu babu. Sai yaushe zai biya zakka in ya ɓata? Ya ce, "Wa damina in akharaha anil hawl." Lokacin yayi, bai yi niyyar ya fitar ba, yana ta can, yana ta nan, haka dai yana ta wasa tukunna ya jinkirta kuma dukiyar nasa gaba ɗaya ɓata. To zai rama, bashi ne a kansa, zai rama. Ko kuma manoma da ya cire zakkan, ya ajiye zakkan a wani guri, ya ajiye kuma nasa kayan noman a wani guri daban, sai kuma zakkan ya ɓata. To za a duba inda ya ajiye nasan da inda ya ajiye zakkan, wanne ya fi security? In an duba an samu nasa ɗin shi ya fi security, to zai biya. In an duba to wancan ya fi security, ba zai biya ba. An gane? Yauwa, adalcin shari'ar musulunci kenan. To shi mutumin bai cire zakkan ba har ya mutu. In ya mutu to za a yi, me za a yi? Abin da za a yi, wa ukhidhat min tarikatil mayyit. Kafin ma a yi gabatin gado za a je a cire zakkan. Dama akwai waɗansu abubuwa guda 30 da wani abu da za a cire kafin zakka. In ka duba manzuma tamu wanda yake ɗauke da baituttuka kusan 200, da na kira shi da suna Al-Fara'id ala mazhabi Imami Daril Hijra, na ambaci waɗannan duk abubuwa da za a cire su kafin a yi gado, kafin a raba dukiyar gado. To zakka ma tana ciki. Yace, kuma tambaya na abin nan, to magadan in sun ce ba za su bayar ba fa? To in sun ce ba za su bayar ba, kamar yadda mai dukiyar in yana raye in ya ce ba zai bayar ba za a yaƙe shi akan hana zakkan, haka wa karhan da ƙarfi za a karɓa dukiyar nan a hannunsu, a hannun magadan da ƙarfi. Wannan mai Muktasar ya ce wa in bi qitalin, ko da za a yaƙe su sai an karɓa. Sai ya ce wa uddiba, in kuma an karɓa a hannunsu kuma za a yi musu ta'adibi. Za a sa su prison na ko shekara 1 ko 2 don su gane kuskurensu. Za a yi musu ladabi kenan. Sai kuma wani ne yake bin wani bashi. Ya lura, ya lura mutumin nan ba zai iya biya masa bashi. Kuma ya cancanci a bashi zakka. Da ya cire zakka, yana so ya yi ƙoƙarin ya bashi zakkan kuma ya karɓi bashin. An gane? Akwai mutanen da suke yin hakan ai. To shin in mutumin nan ya yi hakan, zai iya ya karɓa bashin ne? Malamai suka ce a'a, akwai taraddudi a cikin magana. In yana da wani daban, wannan yana misalin ne kamar ya tarar mutane biyu, mutane biyu ɗin nan ɗaya abokinsa shi ma ya cancanci a bashi, ɗaya maƙiyinsa shi ma ya cancanci a bashi, to maƙiyinsa ɗin ya kamata ya bawa, ba wai abokinsa ɗin ba, sabida ya cire son zuciyarsa a cikin al'amarin Allah Maɗaukakin Sarki. To in ka duba ta wannan ɓangaren, aka ce a ya kamata ya raba zakkan kashi uku, ya bashi kashi ɗayan, yadda ba zai iya bashin ba, sai ya komar da kashi biyu ɗin ga waɗanda baya bin su bashi. Ka gani, in ya so ma dai ya ƙara ya kawo masa, in ya so kuma ya bashi wannan wanda ya bashi, ka gani ya wadatar kuma bai yi laifi ba a gurin kowane malami. To, shi yasa mai Muktasar yake cewa, wa fi jawazi daf'iha li madinin summa akhdhiha minhu taraddud. Kaga akwai taraddudi ta malamai mutaakhirin na mazhabar Malikiya akan wannan matsala. To, sai ka zo ka fitar da zakka, ka tarar da mutanen da zaka ba su, sai ka tarar mutane suna da yawan gaske. Ya za ka yi? Kuma a cikinsu akwai na kusa da kai, akwai ƙanin matarka a cikinsu, akwai ƙanin babanka a cikinsu, akwai kuma abin nan, ɗan uwan matan da kake so ka aura a cikinsu, gaba ɗayansu kuma sun taru. Daga nan dai in ka zo aka ce abin da za ka yi, wa nudiba itharul muttarri. Ba za ka lura mutanen ba, za ka lura halayen mutanen. Wa yake cikin damuwa mai tsanani a cikinsu, shi za a duba, ba wa zan bawa ba. Ka gani, ba za ka duba mutumin ba, za ka duba tsananin damuwar wanda yake ya kamata ka bashi. Shi yasa ya ce, wa kurihat lahu takhsisu qaribihi. Makruhi ne a gare shi ya ƙebenta wanda yake kusa da shi ya bashi. Sai mai Muktasar ya ce, in mace ne zai ba wa mijinta, zai yiwu? Sai an yi tambaya, sai ya ce, mai Muktasar ya ce, wa hal yumna'u i'ta'u zawjatin zawjan aw yukrah? Kaga wannan maganan tsakanin Ibn Qasim da Ibn Habib ne. Shi mace zai iya ya ba wa zakka ga mijinta, ko miji zai iya ya ba wa matarsa? To yanzu a nan dai, abin nan, maganansu ya faɗa kan matsala guda biyu ne. In har zakkan ba zai shafi, in mijin ne zai ba wa matarsa, ya zamanto abin da zai bashi, abin da zai ba wa matarsa, ya zamanto ba zai shigo cikin ciyarwansa da kuma shayarwarsa da tufatarwarsa ba. Ciyarwarta, shayarwanta da tufatarwanta da kuma kuɗin biyan gidan hayanta ba. In har abin da za ka bata ba za su shafi wannan ba, to ka bata aka ce. Haka kuma miji, mata tana so ta ba wa mijinta zakka, ta duba in ta bashi, shin zai mayar da wannan dukiyar zuwa gida ya je ya siyo shinkafa ya kawo ta ci? To ashe kanta ta bawa zakka kenan. A gani, kanta ta bawa zakka. A gani, dole a duba wayannan abubuwan kafin a baiwa, a ba su zakka. Shi yasa malamai magabata, irin su al-Imam Zahabi, shi al-Imam Malik mazhabarsa ya yanke duk wannan abin nan, wayo da mutane suke amfani da shi gurin aiwatar da ayyukan addini, duk ya yanke musu wannan hanya, bai ba su dama ba. In ka duba al-Imam Az-Zahabi a cikin Muktasar, a cikin siyar ɗinsa yake cewa, da ya irga mazhabobin malamai, sai ya ce, wa bi kulli halin, kai in an duba a kowane ɓangare fa, fa ila fiqhi Malikin al-muntaha, ƙarshen fiqhi dai a fiqhin Imamu Malik ya tsaya. Yace fa ammatu ara'ihi musaddada, walau lam yakun lahu illa hasmu maddati al-hiyal wa mura'atu al-maqasid lakafa. Famadhhabuhu qabla mala'a al-Andalus wal Basra wal Kufa wa Baghdad wa bilad ash-Sham, har zuwa ƙarshen maganarsa. Da ya zo kan kuma Imamu Malik, ya ce mai al-Imamu Zahabi, ya ce, walam yakun bil Madinati min ba'di tabi'ina alimun yushbihu al-imama Malikan fil ilmi wal fiqhi wal jalalati wal hifzi. To me ake nema a ilimi? Ka gani, ya ce duk ƙasar Madina bayan tabi'ai ba a samu malamin da yake kwatanta al-Imamu Malik gurin ilimi Da fiqhi da girma da kuma haddan hadisan ma'aiki. Sai ya ce faqad kana biha ba'da sahaba mithl ibn al-Musayyib. Shi ya tsaya a matsayin Ibn al-Musayyib ne bayan sahabbai da kuma wasaba da kuma malamai bakwai na Madina. Ka gani, bayan malamai na bakwai na Madina da Sa'id ibn al-Musayyib sayyidut tabi'in, ba a samu irin Imamu Malik ba. Su waye malamai bakwai? Malamai bakwai na Madina ɗin nan, duk duniyar musulunci fatawarsu gurinsu yake dawowa. In an rasa warware komai, gurinsu ake dawowa. Su waye? Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud na ɗaya kenan. Na biyu, Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam. Na uku, Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq. Na huɗu, Sa'id ibn Musayyib. Na biyar, Suleiman ibn Bilal. Na shida, Kharija ibn Zaid ibn Thabit al-Ansari. Na bakwai shine Abubakar ibn Abdurrahman. Wayannan su ne malamai bakwai na Madina da makomar ilimin addini gaba ɗaya a zamanin tabi'ai ya koma gare su. To, duk ilimin nan gaba ɗaya nasu da na ainihin sauran malamai gaba ɗayansu ya koma ga al'imamu Ibn Shihab Zuhri, malamin Imamu Malik. Duk ilimin Ibn Shihab Zuhri ya koma ga al'imamu Malik. Shi yasa al'imamu Zahabi ya ƙara da cewa fakana Malik, da irga malaman Madina. Ikrima ne da sauransu ne, har da sauran malamai irin su Imam Ash-Sha'bi ne, irin su Imam Ibn Tawus ne, irin su sauran duk da ya irga su, sai ya ce fakana al-Imamu Malik huwa al-muqaddamu fihim ala al-itlaq. Wa ilayhi tudrabu abatul ibili min al-afaq. A gani, shine mukaddami a gabansu, shine a gabansu, shine na gaba, shine shugaba. Kuma gurinsa ake zuwa neman fatawa a duk garuruwan musulunci, mashriƙi ne da magribi gaba ɗaya. Daga nan kuma zaka ji kuma wa'yansu mutane duk lokacin da suka ji fatawan Imam Malik sai su ce ai ra'ayin Imam Malik ne, kaza kaza. To, abin da ya kamata ya sani, to tunda ra'ayi ne, to me yake so? Ka tambaye shi me yake so, sai ya ce maka a hadisi nake so. To, waye shugaban hadisan da kake so ka ɗauka a cikin littattafansu? Sahihul Bukhari. To, ka tambayi Imamul Bukhari waye Imamu Malik a gurinsa. Shi ne fa maganar. A gurin Bukhari waye Imamu Malik? A garin bai sai ya ce maka komai ba, annan zai rufe bakinsa. Dan al-Imamu Malik bai san malamin hadisi kamar irin Imamu Malik ba. Al-Imamu Bukhari bai san malamin hadisi irin Bukhari, irin Imamu Malik ba. Shi kuma dan Bukhari ne ma yake so ya bar Imamu Malik. Kaga an ci koma bayan kenan. Rashin sani, rashin shigowa makaranta kenan. Shi yasa wayannan maganganu da ake cewa akan fatawoyin Imam Malik ra'ayi ne da sauransu, bai dace ma a ambace su ba, sabida masu faɗinsa ba su je makaranta ba, ba su san ina ilimin musulunci ya dotsa ba, ba su san hadisan ma'aiki ta ina aka samo ba. Da in ya san Imamu Malik ta hanyar Bukhari, da ya rufe bakinsa. To, in kuma shi ɗan Taimiyya ne, to bari mu gaya masa Imamu Malik ɗin a gurin Ibnu Taimiyya. Ibnu Taimiyyan ya ce, la raiba annahu lam yakun fi asri imami sunnati Malik ibn Anas ahadun duriba ilaihi akbadul ibli akthara min imamil huda Malik ibn Anas. Wannan babu shakka, a zamanin Imamu Malik ba a samu malamin da ya kai shi ilimi da har za a buga ƙirji a je neman ilimi gurinsa ba irin Imamu Malik. Wannan Ibn Taymiyyah shi ya faɗa. Kuma gurin hadisi Ibn Taymiyyah yake ba da bayanin waye Imamu Malik. Yace ajallu kutubil hadisi Sahihul Bukhari, ai babban littafin hadisi ai waye? Ai Sahihul Bukhari shine babban littafi. Ibn Taymiyyah yake faɗa. Yace wa awwalu ma yastaftihul baba, kai ba zai ma buɗe littafi ko babi a cikin littafinsa ba face bi hadisi Malik, sai hadda hadisin Imamu Malik. Domin shi Bukhari la yuqaddimu ala hadisihi ghayrahu, ba zai kaddamar da wani hadisi akan hadisin Imamu Malik ba.
Ka gani, shi mutumin da yake kaddamar da Sahih Bukhari akan fatawoyin da su al-Imam Malik suke yi, bai san ma al-Imam Malik da me yayi fatawan ba, kuma bai san matsayinsa a hadisin ba, bai san matsayinsa kuma ta ɓangaren Bukhari ɗin ba. Shi yasa yake faɗin haka, shi yasa nake cewa ba su je makaranta ba. Na uku, Ibn Taymiyyah ya ce, in ta mazhaba ce, ya ce man tadabbara usul al-islami wa qawa'id ash-shari'a wajada usul al-imam Malik wa ahli al-madinati asahha al-usul wal qawa'id. Duk wanda yayi tadabburi, yayi nazari, ya lura asalolin musulunci da asalolin kawa'idi na shari'ar musulunci, to zai fahimci kuma zai samu cewa asalin da al'imam Malik da ka'idodin da al'imam Malik ya gina mazhabarsa, to su ne asahhal usuli wal qawa'id, mafi ingancin asaloli, mafi ingancin ka'idodi. Wa yake faɗa hakan? Ibn Taymiyyah al-Harrani. Kuma Ibn Taymiyyah ya ce kana ahlul Madinati fima ya'maluna imma an yakuna sunnatan wa imma an yarji'u ila qadaya Umar ibn al-Khattab, wa yuqalu inna al-imama Malikan akhadha jull al-Muwatta'i 'an al-imam Rabi'ah ibn 'Abd ar-Rahman, wa akhadha al-imam Rabi'ah ibn 'Abd ar-Rahman 'an sayyid at-tabi'in Sa'id ibn al-Musayyib, wa akhadha ibn al-Musayyib an amir al-mu'minin Umar ibn al-Khattab. Kaga isnadin Imam Malik, Ibn Taymiyyah yake jera mana shi, fatawoyin da yake cewa jullunsu gaba ɗayansu ko yawancinsu, ma'ana 90% daga fatawoyin Umar ibn Khattab, khalifan ma'aiki, yake ɗaukawa. Sai ya ce wannan ɓangaren Ibn Taymiyyah kenan na faɗa kaɗan daga cikin ɓangaren Ibn Taymiyyah, maganganunsa da suka shafi mazhabar Imam Malik, maganganunsa da suka shafi al-Imam Malik. Amma kafinsa, in mun koma ga malaman hadisi, ahlus sunna, mazaje wayanda duk duniya sai an durƙusa musu, su kuma me za su ce akan Imamu Malik? Abinda za su ce mana irin su waye? Amirul Mu'minina fil hadis shine Sufyan ibn Uyayna, farkon malamin Imamul Bukhari wanda ya dogara da shi gurin hadisin innamal a'malu binniyat. Farkon malaminsa a cikin littafinsa, shi fa yake cewa ba ma Bukhari ya kamata ya yi magana akan Imamu Malik ba, malamin Bukhari shi ya kamata ya yi magana akan Imamu Malik. An gane? Shi Sufyan ibn Uyayna malamin Bukhari ne, daga cikin malaman da yake dogara da su, kuma ɗaya ne daga cikin amirul umara'ul mu'minina fil hadis, kuma ana kyautata zaton cewa ya haddace hadisai 700,000 a kai, ya haddace hadisai 700,000 a kai. Shi me ya ce akan Imam Malik? Yace ma nahnu inda al-Imam Malik, mu awa muke a gurin Imam Malik? Innama nattabi'u athara Imam Malik, mu fa almajirin Imam Malik ne, bayansa muke bi, muna bin sa, muna kallon sa. Wa nanzuru shaykha, duk malamin da ya zo ƙasa za mu duba Imam Malik. In kana kataba anhu, in Imam Malik ya rubuta hadisinsa ya ce masa shi malami ne, katabna anhu, mu ma mu ce masa shi malami. Ba su yadda da malami ma fa sai malamin da Imam Malik ya ce masa malami. Ka duba cikin al-Imam Sahih al-Imam Muslim, mukaddimar zaka duba. An zo an tambayi Imam Malik, shin ka san wane? Ban san shi ba. Ka san wane? Ban san shi ba. Ka san wane? Ban san shi ba. A ƙarshe dai Imam Malik ya ce me da aka tambaye shi akan wani bawan Allah? Ya ce inda mutumin kirki ne ai da za ka gan shi a cikin littattafai na. Wa ya rubuta wannan? Muslim ya rubuta. Kaga malamai sun yi ittifaki cewa wanda Imamu Malik ya rubuta hadisi a gurinsa, to wannan mutumin dama babu magana a kansa, an yanke hukuncin ingantaccen mutum ne kawai. An gane wannan maganan shiwa maganan Sufyan ibn Uyayna kenan. To mu zo kan al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ya yi kasance tare da Imam Malik. Al-Imam Shafi'i ya ce rubbama kuntu akunu fi majlis Malik. Ƙananan almajiran Imam Malik ne fashi, ba wai kamar yadda mutane suke cewa manya-manyan al'ariya suke. Su duba Tarjama na almajiran Imam Malik daga cikin Tartibul Madarik na al-Imam Qadi Iyad, za a fahimci cewa a shi kafunsa wanda malamansa suke zuwa gurinsa karatu, zaka ce al-Imam Shafi'i, wanda ma lokacin da ya zo Madina ya karanta a gurin Imam Malik, lokacin bai wuce ma yana da shekaru nawa? Bai wuce ma yana da shekaru 20 da wani abu ba. Wannan ne zaka ce daga cikin manya-manyan almajiran Imam Malik? A'a, ba a ce haka ba. Manya-manyan almajiran Imam Malik daga cikin wannan littafin zaka tarar da su. To shi wannan al-Imam Shafi'i, alimul Hijaz, shi yake cewa rubbama kuntu akunu fi majlis al-Imam Malik ibn Anas. Wani lokaci mai yiwuwa zan kasance ina cikin makarantan al-Imam Malik lokacin da yake koyarwa, sai kuma wa uridu an asfaha al-waraqa, ina so na sai kuma in so in buɗe takardan da yake koyarwa. Mu dama a ajiye takarda a gaban su, in sun buƙaci su buɗe takardan, to in na buƙaci in buɗe takarda, al-Imam Shafi ya ce fa asfahuha safhan raqiqan, in yi ta ƙoƙarin in buɗe takardan da hankali, saboda me? Haibatan lah, dan tsoron Imam Malik. Saboda me kuma? Li'alla yasma'a waqa'aha, dan kar ya ji motsin buɗe takardan da nake yi. To in babban malami ne haka zai yi. To ka gani, to shi yasa bai kamata ma jarirai waɗanda ba su kai komai ba su yi maganan Imam Malik ba, bai kamata ba. Fatawoyinsa dole sai ka yi karatu za ka fahimci me yake nufi. Kuma duk wanda yake so ya san Imam Malik ya kamata ya karanci Mukhtasar Khalil ibn Ishaq. Mukhtasar ɗin da muke ta kullum magana a kansa, ya kamata in zai yi maku haddace shi. Da kun raina malamai da dama. Wallahi in duk wanda ya haddace Mukhtasar ya san cikin Mukhtasar zaka ajiye malamai 1000 da basu karanta Mukhtasar ba, ya ce musu su yi magana, duk zai raina su, duk zai raina su. Dubun nan gaba ɗaya sai ka raina su, sabida ba su ɗauki hanyar da ya dace su ɗauka gurin koyarwa ba. Shi yasa in kuma baka yadda hakan ba, ya kamata ka karanta. Ba ka isa ka ce mun ba haka ba sai ka karanta Mukhtasar ɗin. Ka gani, kuma ba zan baka daman ka yi wannan maganan ba sai ka karanta shi, saboda ba za ka iya sani ba sai ka karanta shi. Sai ka karanta Mukhtasar za ka san akwai malamai. Sai ka karanta Mukhtasar za ka san akwai ilimi. Sai ka karanta Mukhtasar za ka san ashe baka waye ba a addini, kwata-kwata baka waye ba. Wallahi duk ‘yan ƙauye ne da kake ganin su suke ta surutu a social media ɗin nan, ƙauyawa ne fa. Wallahi da in sun karanta Muktasar, kunyan magana ma za su ji. Ya za mu yi mu yi magana haka kawai za su ji kunyan magana. To don haka ya kamata a koma ga karatu, a yi karatu. Akwai sauran tambayoyi?
Na'am, tambaya na biyu yana tambaya, mutum ne ya aure mace. Bayan ya rufe mata ƙofa, sai ya gane cewar tana ɗauke da juna biyu wanda ya kai wata 2. To ya wannan matar za ta sake mata halal, zai sake zama da
To za a duba cikin nan daga ina. Cikin nan in ba na abin nan aure ba ne, Falil alhamdu, za ta iya ta koma gidanta.
Na'am, ba na aure ba.
Za ta iya ta koma gidanta sakin nan in ba na aure ba ne. In ta zina ne.
Na'am, ta zina.
Amma in aure ne, in an tabbata aure ne, to kaga auren ma aka yi idda ne, Kuma an rufe mata ƙofa a cikin idda ne, bai halalta ta koma ba, domin tahrimi ta abada zai shigo tsakaninsu.
Akan idda.
Wannan shine abin da mazhaba ta koyar, kuma dalilai suka nuna.
Bayan ta haihu tukun za ta koma.
Eh, in ta haifu za ta koma. Amma abin da hadisi ya nuna shine hadisin da Abu Dawud ya rawaito, wa furriqa bainahuma, ma'aiki da ya ce a raba tsakaninsu, ka gani bai ce a mayar da ita ba. Kaga abu ɗaya da mazhabar ya gina maganan akai, a ka'idar da ya gina magana akai, hadisin na Abu Dawud ne. Hadisin sabida hadisin na Abu Dawud ne. Akwai wani mata, wani mutum ne ya auri wata mata, sai ya same ta hubla, tana da ciki. Da ya same ta tana da ciki, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ba shi umarnin ya tsaya, in ta haifu, to wannan yaron da aka samu, in na mace ne, za ta iya ta kasance mata, ta kasance masa ama, ma'ana baiwa da zai iya yi tarayya da ita, ko da zai aure ta ma zai iya yi aure ta. Ka gani? To in kuma namiji ne, zai zama bawa a gare shi. Namiji ne zai zama bawa a gare shi. Amma shi da matan za a raba tsakaninsu. Ka gani, wannan ana batun cikin aure ne. Amma in batun cikin zina ne, ka gani, wannan matan za ta iya komawa. In batun cikin aure ne, kaga hadisin ne ya nuna in na mace ne abin da ta haifa, mijin nan fa zai iya ya riƙe ta a matsayin matarsa. Kenan zai haɗa da maman ne zai riƙe?
Ba zai yi ba.
Ka gani, dole sai maman ta haramta ta har abada. Shi yasa wa ta'abbada tahrimuha bi wat'in, kamar yadda mai Muktasar yake faɗa kenan.
Alhamdulillah. Na mai tambaya na biyu na tambaya akan cewar mutane a ƙasar, misali ƙasar Chadi, suna zuwa garin Niger, abin Nigeria, su zo su yi passport su tafi hajji saboda samu saukin kuɗin tafiyar. Shin ya wannan halali ne ko kuma haramun ne? Wayansu malamai suka ce musu haramun hakan.
To wa ya raba ƙasan? Shari'a ne ya raba ƙasan?
Na'am.
Constitution ne ya raba ƙasan. Su suka ce wannan ƙasan mu, wannan ƙasan mu.
Na'am.
Innal arda lillahi yurithuha man yasha, abin wa ardullahi wasi'a. Ƙasan Allah madaukakin sarki ne. Ta kowace ƙasa zaka iya ka je Makka.
Na'am.
Ka gani, abin da Allah madaukakin sarki yake cewa: wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir. To ka gaya mun iya haddin da aka ce ya'tuka ɗin.
Na'am.
A duk duniya, gabas, yamma, kudu, arewa, duk inda kake aka ce ka zo.
Na'am.
Ko rijalan ko wa ala kulli dhamir.
Na'am.
Ba ce a ƙasan nan ka yi takarda kaza ba, a ƙasan nan ka yi takarda kaza ba.
Na'am.
Ka gani, zai yi ka shigo cikin ƙasan musulmai ƴan uwanka ka yi takarda kuma ka je Makka.
Na'am.
Ka gani, wannan takardan da ake yankawa ba sharɗi ne na hajjin ba.
Na'am.
Ina alaƙarsa da ta hajjin?
Na'am.
Ko ina alaƙarsa da umara?
Na'am.
In ko haka ne fa, to sahabban da suka yi hajji da umara ba tare da fasfo ba, ba su da hajji, ba su da umara. To wannan ba magana ba ne ai.
Na'am, mai tambaya na uku yana tambaya me hukuncin mutum ko kuma ɗa da zai ya ci ga abin nan dukiyar mahaifinsa ba tare da mahaifinsa ya sani ba.
Wannan laifin to a hannun mahaifin yake.
Na'am.
To in ya so ya yi masa ta'adibi, in ya ki kuma ya amince masa ko?
Na'am.
Shine abin dama dukiyar mahaifinsa ne.
Na'am.
Ka gani, to ba za a ce ya saci dukiyar mahaifinsa ba saboda shubha ne, akwai shubha. To in har yaron mahaifin shi yake ciyar da shi, to ba sata tsakaninsu.
Na'am. Na'am.
Shubha ya shigo.
Na'am.
Zai yiwu ya zamanto ya ci daga cikin abin da yake ciyar da shi.
Na'am.
Ka gani, mutum ya ci dukiyarsa, za a yanke hannunsa?
Na'am.
Ba za a yanke hannunsa ba. Amma to shi yaron in ya balaga, ya samu kansa, kuma ya kasance shi ne yake riƙe kansa, ya sauko hakkin mahaifin, hakkin riko, hakkin nafakarsa akan daga kan mahaifin.
Na'am. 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 Na'am.
To ka gani, wannan mahaifin yana da ikon ya masa hukuncin da ya ga ya dace ya masa.
Na'am. Wa mai tambaya na fudu yana tambaya me hukuncin amfani da bank da kuma aiki da POS.
A wannan bayani yana da tsahon gaske kuma mun riga mun yi shi, ba za mu sake maimaita shi ba. POS dai yin amfani da shi a matsayin kasuwanci haramun ne.
Na'am. Na'am.
Haramun ne.
Na'am.
Jare-jare ba zai yi ba.
Na'am.
Mai Muktasar yake cewa: Wasa'igun yu'ta zinata wal ujrata ka zaitunin wa ujratihi li mu'sirihi bi khilafi tibrin yu'tihi al-musafiru liya'khudha zinatahu dar ad-darb wal asahhu khilafuhu.
Na'am. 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 Na'am.
Ka gani, a bisa wannan ka'idar, in ka duba POS ɗin dai yana tafiya daidai da shi, don haka ya haramta.
Na'am. Na'am.
Ba yadda za ka yi ka jara mana, sai yadda za ka yi ka kawo wanda bai saba wannan ka'idar da mai Muktasar ya faɗa ba.
Na'am. Mai tambaya na biyar yana tambaya ya ce waye Mahadi kuma shi yaushe zai bayyana?
Allah ya sani.
Na'am.
Allah ya san lokacin da zai bayyana.
Na'am. Na'am.
Kuma shi Mahadi dai sananne ne, ma'aiki ya ba da labarinsa, zai fito kuma zai zo kuma zai tsayar da addini yadda ya kamata.
Na'am.
Amma yaushe zai fito?
Na'am.
Kamar yaushe zai tashi, ranar kiyama zai tashi.
Zai tashi. Na'am.
A gani, yaushe zai ranar kiyama zai tashi ba za a sani ba, to yaushe Mahadi zai fito ba za a sani ba.
Na'am.
Na'am, wannan yana tambaya akan wa'insu shartoti ne wanda mutum ya dace ya yi wajen yin yanka, kuma wani dabbobi ne ya zama haramun.
Wannan za mu bar shi zuwa gobe, batun yanka.
Na'am.
Gaskiya yana da muhimmanci a sani wani irin dabbobi ya kamata a yanka. Tambayan na abin nan, akwai wani ɗazuma da ya tura mana da abin nan, dabbobi da irin motoci sun buge su, suna neman su mutu, an zo an yanka su, shin za a ci ko ba za a ci ba?
Na'am, na'am, na'am. Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Ko dabban da shi da ɗan uwansa sun yi faɗa sosai har ma ya zamanto ba zai rayu ba, shin za a iya yanka su ne ko ba za a iya yanka su ba?
Na'am, na'am.
Ka gani, duk bayanin za a yi su insha Allah gobe. Dabban da ya halalta ka ci da kuma dabban da bai halalta ka ci ba, duk za a bayyana su a bisa ka'idar koyarwar ma'aiki salsan da nasin Alkur'ani da kuma yadda malamai magabata, musamman cikin Muktasar Khalil ibn Ishaq ya koyar, yake cewa wa ukila al-mudhakka wa in uyisa min hayatihi, zuwa ƙarshen dai maganan. Insha Allah za mu yi bayanin nan yadda ya kamata.
Na'am, tambaya na shida yana tambaya wai mene su wane ne sufaye, kuma menene sufanci a cikin
Sufaye mutane ne masu koyi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma sun sadaukar da lokutansu gaba ɗaya ga ambaton Allah, koyarwa da kuma karatu. Su ne sufaye. In ka duba cikin tafsir na al-Imam al-Qurtubi cikin Suratun Nahli, lokacin da ya zo fassara ayan nan da take cewa wa lakum fiha dif'un wa manafi', ya bayyana siffofin sufaye, daga ina suka samu, shin hanyar suwaye ne, shin suwaye ne sufaye, duk an bayyana mana. Haka kuma in ka duba cikin tabakatun Nusak na Sheikhul Haram Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi, shi ma yayi batun sufaye, kuma duk za a samu bayaninsu. Haka kuma in ka duba Hilyatul Awliya na Abi Nu'aym al-Asbahani, Hafizud Dunya, shi ma yayi magana akan sufaye. A mukaddimar littafin ya gama bayani duk dalilin da ya kamata a kawo akan sufanci da sufaye, an kawo shi. Haka kuma Ibn Qayyim al-Jawziyya shi ma a cikin Madarijus Salikin ya ambace su, ya kuma yaba musu sufaye. Amma akwai ɓata garin mutane da suka shigo cikin sufaye, domin shi sufanci ba za ka zama sufi ba fa sai ka haddace Qur'ani. A yadda aka san sufanci, ba za ka zama sufi ba sai ka haddace hadisai, hadisai da za su kasance maka hujja. Iya hadisai, iya ƙoƙarinka sai ka haddace su. Ba za ka zama sufi ba sai ka zama faqihi. Ba za ka zama sufi ba sai ka tara ilmomi guda ukun nan: Qur'ani, hadisi, fiqhi. Shi yasa Sheikhul Islam yake cewa a cikin abin nan Ruhul Adab, ya ce, yake cewa: العلم أمري هو إمام العمل، كما أتى عن طه خير الرسل، حصل علوما أربعا ذا السالك، أولها عرفان رب مالك، والثاني أن تعرف ما تعلق على العبادات فذا تحقق، ثالثها عرفان حال النفس من قدرها وكيدها والدس، للنفس عيب، للفؤاد عيب، للروح عيب ليس فيه ريب. Na huɗun: فالأدب الأدب يا ذا السالك، فإنه الباب لكل سالك. Ka gani, in ya ce salik, sufi yake nufi. Duk sufi ba zai zama sufi ba sai ya bi wa'annan hanyoyi guda huɗu na ilmomi: na haddace Qur'ani, in ko bai haddace ba ya yi ƙoƙari ya samo mafi yawan Qur'ani; na haddace hadisi, in kuma bai haddace ba ya yi ƙoƙari ya san, in har bai haddace dubunnai ba, ya yi ƙoƙari ya haddace hadisai da suka shafi matsalolin fiqhi. Na uku, ya karanta littattafan fiqhi daga bidayarsa zuwa ƙarshensa don ya gano sallarsa da zakkansa da hajjinsa da kuma mu'amalarsa da kuma yadda zai yi kasuwanci da yadda zai yi auratayya da kuma yadda zai gina usrarsa. Wannan duk ya wajaba ka sani kafin ka shigo ƙofan sufanci. Yau ina sufin yake a nan? Yanzu sufaye 1000 za ka samu, ba za ka samu mahaddaci ba.
Me ya faru? Kaga an bar sufancin an ɗauka sunan. Ka gani, shi yasa ma ake samun ɓata gari a cikin sufaye. Ka gani, kuma alhali su ba sufaye ba ne, sa kai suka yi. Ai irin sufayen da ya kamata ka gani, ya kamata ka je in ka ce ina sufi, sai a nuna maka Sheikh Tahir Bauchi. Ba karatun Qur'ani a gidansa? Za karanta Qur'ani, sai an haddace Qur'anin ma za a ce maka almajiri a gida, a gidan Shehu Tahir Bauchi. Ka ga irin ɗaruruwan mutane da suka haddace Qur'ani a gidansa. Ka gani, to wannan shine babban gidan sufanci da ya kamata a ɗauki misali na sufanci. Amma kawai baka da Qur'ani ko hizbi ɗaya ka zo ka ce mun kai sufi, ɗan iska ne kai. Wallahi kai ɗan iska ne. Don haka kada a ɓata mana sunan malamanmu. Allah ya sa mu dace. Daga nan za mu tsaya, za mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi. Allahumma salli ala alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.
Amin. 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 Al-Fatiha.
Masha Allah. Yo ai? Fal kudna? Hada hikka kam no.